Mutuwan nan da ake muku kuke ta kuka, kun shiga ɓacin rai, kun shiga damuwa, to ana ta kankare muku laifuffukanku ne da zunubanku. Idan tuntube ka yi ka ji ba daɗi, an yafe ma zunubinka. Idan asara ta same ka a kasuwa, an kankare ma zunubinka. Idan wani ya zo ya sace maka wani abu, an kankare maka zunubinka. In ciwo ya kwantar da kai a asibiti, ana kankare maka zunubinka. Wataƙila istighfarinka da salatin ka da za ka yi bai da yawan da za a yafe ma laifuffukanka, amma sai Allah ya ɗoro maka ciwo, sai a kai ka gadon asibiti kai ta fama don a yaye ma zunubinka. Ya kai mumini bawan Allah, yasa Annabi ce: "Ajaban li amril mu'min, inna amrahu kullahu khair." Abun mamaki ga lamarin mumini, duk wani abu da mumini alheri ne. Duk abin da ya same shi alheri, in daɗi alheri, in ma mummuna dai alheri ne. Amma manzo Allah ya ce: "Walaysa, babu wanda yake cancantan wannan, li ahadin illa mu'min, sai mai imani." Taka kar ka damu ko me ya same ka, asara ne, bacin rai ne, sata aka maka, ciwo ka ji ne, wani ne ya zalunce ka, duk wani abin da zai zama musiba ce, in dai sunanta musiba ne ta same ka, to akwai kankarar zunubi da laifi da Allah zai maka. Haka fa Allah ya mana wannan gata. Alƙama ibn Marsad ya ce Annabi ya daɗa faɗa, duk wanda wata masifa ta same shi ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da irin maganganun da Annabi ya faɗa akan me Allah ya ce akan musiba, kuma me Annabi ya yi alkawari ga wanda musiba ta same shi, me za a yi masa. Lalle wannan musiba tana ce mafi girman musiba, jarrabawa kenan. Manzon Allah ya faɗa sallallahu alaihi wasallam a hadisin Ahmad, hadisi Hasan, da Tirmidhi ya rawaito, Albani ya ce Hasan ne. Idan Allah ya karɓi ɗan bawa na, mala'iku suna cewa, Allah yana ce musu: "Qabattum walada abdi, kun karɓi ran ɗan bawa na?" Za su ce: "Eh, mun karɓa." Wannan yana nuna mai karɓar rai ba ɗaya ba ne kenan. Mala'ika mutuwa ba ɗaya ba ne, yana da masu taimaka masa, yana da wanda suke agaza masa. Kun karɓi ran bawa na? Su ce: "Eh." Kun karɓi ɗan itacen zuciyarsa, kun karɓi zuciyarsa. Wai ana nuna maka muhimmancin ɗa da in ya tafi dole zuciyarka sai ta kaɗu, don samara ta fu'adika ne. Za su ce: "Mun karɓa tabbas." Allah zai ce: "Me bawa na ya ce?" Ba wai don Allah bai san me ka faɗa ba, amma ana so a isa mana saƙo. Ala abdi, za su ce: "Hamidaka wastarja, ya gode maka bawanka nan." Ka duba mala, ai maka mutuwa ka ce alhamdulillah, shine sunna. Wastarja, kuma yayi istirja'i, ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, shine istarja.